Littafin Birnin Sarauniya, littafi na ɗaya, kashi na biyu, daga bakin ne Shuraihu Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. Kada ku manta ku yi mana subscribe, kana ku danna alaman ƙararrawa yadda za a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi. In ba ku manta ba, a kashi na ɗaya mun tsaya ne a daidai lokacin da wata mota ta faka a gefen motan Salma, inda wasu tika-tika suka fito suka ci gaba da jibgan Farisu. Bayan sun gama jibgansa kuma suka ɗauke shi suka wurga shi a cikin motan. Wani ya zaro wuƙa ya sa a maƙogwaronsa ya ce, "Za ka iya yin ihu idan ka so, amma kada ka zargi wuƙan idan ta zarce kai tsaye ta raba ka da gangar jikinka." Sannan ya ci gaba cewa, "Abin da ya fi maka sauƙi shine ka yi shiru kawai, mai yiwuwa idan ka yi hakan ka tsira da ranka. Amma fa dole ne mu ɗan sassama ka, mu ɗan kakkarya ƙafafuwanka da hannuwanka." Suka fashe dariya. Sannan ne to motar ta ta tsaya, suka jefo ni waje. Tun kafin na gama faɗowa, wani daga cikinsu ya sa ƙafarsa ya daki bayana. Sannan in ba ku manta ba, a nan muka tsaya kuma yanzu za mu ci gaba. Tun kafin na gama faɗowa, wani daga cikinsu ya daki bayana, na faɗo da fuska gefen titi. Na yunƙura na tashi zaune, fuska ta duk ta ƙuƙƙurje. Samarin huɗu suka zagaye, duk kusan shekarunmu ɗaya da su, guda uku daga cikinsu kansu ɗaya, suna da matsakaicin tsawo. Na ukunsu shine dogo fari mai dogon gemu kamar burushi, kansa a aske yake tas. Dukkansu suna sanye da yankakken wando jeans da kuma baƙar suwaita. A gaban kuma rigar babban nasu an rubuta cikin manyan haruffa kamar haka: Ijakala. "Menene haɗinka da ita?" Babban nasa ya tambaye ni. Na buɗe baki zan amsa, sai ya ci gaba da cewa, "Ba kai ba kai ba ita daga yau. Abin da ta ce mu ce da kai kenan. Idan kuma ka sake muka sake ganin ka da ita, to sunanka gawa." Ban ga lokacin da ya ɗaga hannunsa ba, amma wani lokacin da naushin ya sauka a fuskata, babu abin da zan iya yi a kai, na faɗi a nan sumamme. Lokacin da na farka sai na ji ni lulluɓe cikin wani abu kamar buhun algarara. Abin haushi, ko da na tashi sai na ga ashe gurin sayar da lemuna suka dawo da ni, suka kuma saka ni a ƙarƙashin teburin lemon, sannan suka rufe ni da buhun algarara. Na tashi tsaye, kaina na ta bugawa kamar ana wasa da guduma a ciki. Har yanzu kayana suna nan kamar yadda na bar su, ban ko damu da in ɗauke su ba, sai na nufi gida. Misalin ƙarfe 10 na dare na buɗe ɗakina na shiga. Mutanen gida sun yi bacci in ka ɗauki muryar babana da ke karatun Alƙur'ani mai girma. Fitilan ƙwan da na manta da safe ban kashe ba har yanzu tana ci. Na lalubi aljihuna na zaro katin da ta bani, sannan na duba abin da ke rubuce a jiki: Birnin Sarauniya, namba 007, titin Lumfa. Na yi ajiyar zuciya gami da godiya ga Allah da ya sa katin bai faɗi ba, aƙalla dai na san inda zan same ta. Birnin Sarauniya, na da sunan cikin zuciyata, ban taɓa zuwa unguwar ba saboda ba ajina ba ce. Amma duk da haka gobe zan gwada. Na yi ajiyar zuciya gami da godiya ga Allah da ya sa katin. Za mu shiga babi na biyu a cikin wannan littafi. "Yau ba za ka je sarin lemon ba ne?" Mahaifina ya tambaye ni lokacin da na je gaida shi a washe garin ranar da abin ya faru. "Birnin Sarauniya nake son zuwa," na ce da shi. Ya dube ni na ɗan lokaci sannan ya ce da ni, "Me za ka je yi a can? Kai fa ba ka rabuwa da shiririta, daga farawa har za ka fara kawo matsala ko?" Na yi shiru na ɗan lokaci sannan na ce da shi, "Wani aiki ne za a samar mini a can, ina tsammanin kuma ya fi sayar da kayan marmarin riba." Har zai yi magana sai na ga ya yi shiru yana duban fuskata. "Me ya same ka haka a fuska?" Tuni daman na shirya wa wannan tambayar. "Babur ne ya buge ni jiya zan tsallaka titi." Ya yi shiru na ɗan lokaci yana jan tasbaha, sannan daga ƙarshe ya ce da ni, "Tashi ka tafi, Allah ya taimaka. Idan ka sami aiki shikenan, idan ma baka samu ba to gobe ka je sarin lemonka. Domin ni dai abin da nake so da kai shine ka yi ƙoƙarin ganin ka ci gaba da karatunka, ni kuma sai na ji da wahalhalun gida." "To baba," na ce da shi. Lokaci guda na tashi tsaye sannan na nufi aiki na tun da asuba, daman na yi wanka. Tun daren jiya na lissafa kuɗin da ta bani, ₦5,000 ne. A cikin kuɗin ne na ware 1,000, shauran kuma na ɓoye su. Ina fitowa daga cikin gida sai na nufi kasuwa wajen da muke saro lemu. Ƙarfe 7:30 na isa kasuwar. Rabin awa kenan ya rage ya turo min da 'yan sanda. Tun daga nesa na hango wangamemen bakinsa, mummunan fuskarsa ta yamutse. Lokacin da ya hange ni jama'a sun fara cika rumfar, kowa na harkan gabansa. Masu sara da kuɗinsu na yi, masu karɓar bashi ma irin namu na yi, sannan a gefe guda almajirai na ta tsintar ruɓaɓɓun lemu. "Assalamu alaikum," na yi sallama, shauran suka amsa, amma shi bai amsa ba.
Ina kuɗina? Ya ce da ni cikin rawar murya. Mutane suka yi shiru suna sauraron mu. Na zaro ₦520 daga cikin ₦1,000 da ta bani, sannan na tura masa kuɗin cikin aljihun babbar rigarsa. Na juya ban ko ce masa sai an jima ba. Ina barin gurin sai na ji hayaniya ta sake ɓarkewa. A daidai lokacin ne na hango Sallau ya nufo gurin. Na yi sauri na sauya hanya saboda ba na son ɓata lokaci. Tuni daman na gama shirin tafiyata tun jiya da daddare, don haka sai na wuce kai tsaye zuwa bakin titi. Ban daɗe ba wani ɗan tasi ya ɓullo, na ɗaga masa hannu ya tsaya. Ina zuwa ya tambaye cikin ruɓaɓɓiyar Hausarsa. Na zaro katin na tura masa shi cikin tagar motar. Yi nazarin katin na ɗan daƙiƙu sannan ya girgiza kansa ya ce, "Birnin Sarauniya ko?" Na ce masa eh. Ya yi murmushi sannan ya ce, "Shigo." Na buɗe gidan gaba na shiga, sannan direban ya fiski motar a guje kamar wanda ya sato ta. Ya dube ni sannan ya yi murmushi a daidai lokacin da muka hau babban titin Baron. Direban dogo ne siriri Bayarabe, doguwar fuskarsa kamar an ja ta da rula. Kowanne kunci an tsaga shi taya-taya kamar ƙwarya, sanye yake da riga da wando na atamfa, doguwar hularsa kamar hasumiyar masallaci. "Birnin Sarauniya, tab unguwar manya," Bayaraben ya ce da ni. "Na ji an ce duk faɗin ƙasar nan babu tsararriyar unguwa ta kai ko da rabinta. Ka faɗa wa kowa," na ce da shi. Lokacin da na muskuta sannan na ce da shi, Na ji an ce wai babu gidan ƙasa da naira miliyan 10 a unguwar, gaskiya ne?" Direban ya yi wa na gaba da shi ham sannan ya ɗauke kan motar muka hau kan titin Tanim. Ai sai abin da ka gani ma in dai birnin Sarauniya ne, domin a yadda na ji ana jita-jita an ce wai kana shiga unguwar za ka ji tana kukan naira, naira, naira. Direban ya fashe da dariya, na yi sauri na toshe dodon kunne na, ba na jin dariyar tasa za ta fi kukan jaki daɗin sauraro. Shi a zatonsa wai ai ya yi abin dariya ne. Jita-jita zancen banza, na ce da shi game da ɗan murmushin yaƙe don dai kar ya gane cewa ban ji daɗin dariyar da ya yi ba. Kafin na cigaba da labarin da nake shirin baka, bari na baka hoton birnin Sarauniya mai karatu. Lokacin da muka shiga unguwar sai na lura da duk kusan ginin unguwar irinsu ɗaya, tun da nake ban taɓa ganin unguwa mai tsafta irin ta ba. Kyawawan tituna na sheƙi sun mamaye ko'ina cikin unguwar. Ƙofar gidan kowa a unguwar korayen ciyayi ne lif-lif kamar ka yaga ka ci, inda ko ka ga babu ciyawa to tayil ne a shimfiɗe a unguwannin na masu ƙaramin ƙarfi sai suka faɗo mini a zuciya. Lokacin da na tuna ko'ina ka duba takardu ne da yayi marasa amfani, ga bola ko'ina. Wani abin baƙin ciki kuma shine waɗanda alhakin kwashewar ya rataya a wuyansu ba su damu da su kwashe ba. Kallo ɗaya na yi wa gidan na tabbata shi ma ba wani babban gida ba ne, amma tsarin gidan ya firgita ni. Hakan shi ya sa ni tunanin ashe mu a kango muke kwana. Direban ya taka birki sannan ya juyo ya ce da ni, "Mun zo." Na gani, na ce da shi, ai komawa za ka yi da ni inda ka ɗauko ni. Direban ya dube ni cikin mamaki sannan ya ce, "Eh." Bai sake cewa komai ba. Na dubi gidan a zagaye yake da 'yar madaidaiciyar katanga mai launin ruwan madara. Kyawawan furanni masu yaɗo sun mamaye jikin katangar ko'ina, abin dai sai wanda ya gani. Ƙofar gidan ta farin ƙyaure ce ruwan azurfa, a maƙale a jikin ƙofar wani ɗan ƙarfe mai launin gwal an rubuta cikin ƙananan haruffa kamar haka: Lumfa Street, No. 007. Yanzu kan na tabbata da gidan ne, mu tafi, na ce da direban a daidai lokacin da na dubi ƙaramin masallacin da ke ƙofar gidan, wanda kuma na tabbata bai fiye ci mutum tara ba har da liman. Ni na yi mamakin masallaci ne ko kuwa ɗakin kiwon kaji. Daga ƙarshe dai na yardar wa kaina masallaci ne. Na yi ƙoƙarin hangen tsakiyar gidan, amma dogayen bishiyoyin turaren da suka zagaye gidan su suka ce ba su yarda da na hango aljannar duniyar da ke ɓoye a bayansu ba. Abin da kawai nake iya hange shi ne shekin ƙarfen da aka yi wa tagar wani ɗaki da ke saman benen ado. A duk lokacin da hasken hantsin ranar ya faɗa kansa, sai ya haske mini ido ta cikin tagar motar. Kafin na rufe bakina direban ya fizgi motar muka yi gaba. Na gama ganin abin da nake son gani. Na farko na so na sauka ƙasa na yi nazarin gidan, amma abu biyu suka hana ni. Na farko shine kayan da suke jikina ba su yi daidai da yanayin unguwar ba, domin na ji jita-jita cewa idan ka shiga birnin Sarauniya da wulaƙantaccen kaya a jikinka, 'yan sanda na iya cafke ka a matsayin ɓarawo. Don haka duk wanda ka gani a unguwar tsaf-tsaf yake, sai su ya su waɗanda suka isa sannan naira ta ɗaure musu gindi. Abu biyu kuma shine tun lokacin da ɗan taksi ɗin nan ya ɗauke ni na lura da baƙar motar nan da aka jefa ni cikinta a jiya na bin mu a baya. Idan har ba idona ne yake faɗa mini ƙarya ba, to na so na hango mutumin nan mai dogon kai kamar shantu a cikin motar, wanda shi ne Abin da ya hana ni fitowa daga cikin motar, ban kuma bari ɗan taxi ɗin ya gane cewa ana bin mu a baya ba. Abin ya wuce sani na, ko da yake na yi alƙawarin sai na ga yarinyar nan, sai kuma ta faɗa min dalilin da yasa ta janyo min duka haka kawai ba gaira ba dalili. Sannan kuma sai na rama dukan da aka yi min, amma da farko bari na fara ganin yarinyar. Na yi murmushi lokacin da na juya na hango baƙar motar na bin mu a baya. Motoci ne biyu a tsakaninmu da muka sake hawan titin Baron. Na dubi kaina a jikin dogon madubin da ke ɗakina na yi murmushi, sannan abin da yake jikin madubin shi ma ya yi murmushi. Sannan na tabbata ni ne, tun da nake ban taɓa sa kaya masu tsada kamar waɗannan ba. Kusan duk rabin kuɗin da ta bani a wajen kayan ya tafi. Farin kambas ɗin da kuma baƙin wandon jeans sun yi matuƙar dacewa da farar suwaitar da ke jikina, don ɗaurewa kayan gindi har da hula hana sallah baƙa, sannan na rataye ƙatuwar jaka a bayana kamar dai irin yadda yaran masu hannu da shuni da ke birnin Sarauniya suke shiga, haka ni ma na yi. Haƙiƙa irin yadda na ganni a madubi abin ya burge ni. Sannan na rufe fuskata da baƙin tabarau, shiri ya gamu sai birnin Sarauniya. Ƙarfe 11:03 na isa birnin Sarauniya. Tun da na shiga unguwar babu wanda ya yi miki ko da kyakkyawan kallo, domin na saje da shauran samarin da ke unguwar. Tun daga nesa na hango mai gadin gidan yana alwala, a zatona ƙiyamun laili zai yi, don haka sai na maƙe sai da na bashi kusan minti 3 bayan na tabbata ya fara sallar, sai na nufi ƙofar gidan. Na yi sa'a kasan takalma na roba ne, don haka ba sa wanke kwaran sauti da takun sawu da takun nawa yake bayarwa. A can cikin zuciyata wani abu na ta kururuwar kirana, "A'a, a'a, Farusu, ka dawo ka koma gida, kada ka jefa kanka cikin abin da ya fi ƙarfinka." Amma duk kururuwar ba ta sa ni na yi ko da gezau ba. Na tura ƙofar gidan kai tsaye kamar wanda ya san inda za shi. Ga mamaki na sai na ƙofar ta buɗe. Na yi sauri na rufe ƙofar bayan sannan na nufi cikin gidan a hankali. Ko da yake ban ko damu na ɓoye takun sawuna ba, na nufi ɗan ƙaramin benen da ke tsakiyar gidan. Rabin gidan a haske yake kamar rana da ƙwayayen lantarki, amma ɗaya ɓangaren cikin duhu yake. Abin ya bani mamaki, sannan kuma ya bani damar lallaɓawa da cikin duhun ta hanyar ɓoye jikina cikin bishiyoyin turare da na ɗorawar turawan da ke ko'ina cikin farfajiyar gidan. Ina cikin tafiya sai na hangi ƙafar benen daga ɓangaren kudu. Ba tare da na sake tunani ba sai na tasamma ƙofar benen. "Baƙo babu sallama," wata siririyar murya ta ce da ni. Lokaci guda kuma na ji wani sassanyar hannu mai taushin gaske ya dafa kafaɗata. Tsigar jikina ta tashi, na ji kamar wayar lantarki ta taɓa ni, sannan kamar na yi fitsari a wando domin razana. Na juya a hankali cikin rawar jiki. A zatona zan yi ido huɗu da mai kan shantu. Na yi ajiyar zuciya a lokacin da ta yi maza ta kama hannuna muka tafi saman benen, ta danna wani abu ƙofar ta buɗe, sannan muka shiga cikin ɗakin. Kamar shauran ɗakin masu hannu da shuni, shi ma mamaye yake da kilishi gami da manya-manyan kujeru na alfarma waɗanda ke barazanar haɗiye duk wanda ya zauna cikinsu. Ɗakin ya tsaru iya tsaruwa. Abin da ya fi kuma ɗaukar hankali na fiye da komai shine wani hoto da ke maƙale a jikin bangon ɗakin. Hotonta ne ita da wani mutum gajere mai dogon sanƙo kamar titin mota, hancinsa kamar gutsararren nakiya, idanunsa can ciki kamar na kififiya. Ni mamakin ko wane ne mutumin. Na zaɓi kujera ɗaya na nutsu a ciki, sannan na buɗe jakar da na zo da ita, na ɗauko lemo da aya a cikin jakar leda na ajiye a tsakar ɗaki, sannan ce da ita, "Ga saƙonki na kawo miki." Ta yi murmushi sannan ta ce, "Na san yanzu ka ɗauke ni maƙaryaciya kuma mayaudariya, amma ina son don Allah ka saurare ni da kunnen basira." "Ina jin ki," na ce da ita. Da farko dai kamar yadda ka sani, da farko dai kamar yadda ka san, kamar yadda na san tuni ka fahimta cewa duk maganar da muka yi jiya zancen sayan lemo duk bogi ne, sannan ba gaskiya ba ne. Na yi murmushi sannan ce da ita, "Ki ce kawai ƙarya kike yi ko kunyar faɗa kike yi?" Bata amsa ba sai ta ci gaba da cewa, "Farisu, ni dai sunana Salma, kuma na kasance marar sa'a da rabo, shi ne nake son don Allah ka taimake ni." Na dube ta kamar wanda yake tunanin ba kanta ɗaya ba sannan ce, "Ban gane inda kika sa gaba ba." Shekaru 5 da suka wuce aka yi mini auren fari ni da wani hamshaƙin mai kuɗi, ta ci gaba da cewa, sannan watanni 3 da suka wuce wani saɓani ya shiga tsakaninmu da shi, amma laifina ne, ni na uzura masa har ya yi fushi da ni cikin ɓacin rai ya yi min saki uku. Ta yi shiru tana tunani sannan ta tashi tsaye ta leƙa waje ta cikin tagar ɗakin bayanta. Ta ɗan yi ɗan lokaci tana tsaye a wajen, sai ta dawo ta zauna. "Ina fatan kana fahimta," ta ce da ni. "Ina ɗan fahimta, amma zancen ya gundure ni, domin kuwa bai shafe ni ba. Abin da kawai nake so na ji shine menene haɗin ki da mutanen da suka casa ni jiya da daddare?"
Ta yi banza da ni bata amsa ba, sannan ta ci gaba da cewa, yana da ‘ya ɗaya amma uwarta ta rasu, bayan rasuwarta ya aure ni. Yana mutuwar sona, sai dai kuma idan da wani abin da ‘yarsa ta ƙi jinin ta gani a duniyar nan ne ce. Ta tsane ni matuƙar tsana saboda ganin ya manyanta kuma muna tsammanin da ƙyar zai ƙara shekara 2 a duniya. Duk da yake dai sanin gawar fari sai Allah, amma ka san an fi baiwa mara lafiya da tsoho mutuwa. Ta yi murmushi sannan ta ci gaba da cewa, ina da tarin dukiya kamar ɗan ƙaruna, kuma ina da labarin cewa duk kusan rabin dukiyar ni zai baiwa tun kafin ya mutu, sai kuma gashi a cikin rashin sa'a da tsautsayi ya yi mini saki uku. To amma kuma yanzu ya dawo yana mutuwar sona, sai dai babu damar sake aure tsakaninmu da shi har sai na auri wani, idan na fito sai na koma gidansa. Ta yi shiru tana mai da numfashinta sannan ta ce da ni, watanni 2 da suka wuce na yi ƙoƙarin samun yaro matashi wanda zai aure ni. Idan mun yi sati guda kuma sai ya sake ni na koma gidan mijina, shi kuma na biya shi. Ta yi ƙwafa sannan ta ce, Farisu, wallahi samari uku ne ƙoƙarin aura, amma duk shegiyar yarinyar nan tasa 'yan ta'adda duk shegiyar yarinyar nan tasa ta sa 'yan ta'addan mahaifinta sun tsorata su. Kai akwai wanda ta sa suka ƙofar ta buɗe kamar iska ta doko, sannan ta faɗo cikin ɗakin kamar aljannu, kowannensu riƙe da ƙaton kulki, babban su na da dogon gemu kamar burushi, sannan a gaban rigarsa an rubuta cikin manyan haruffa Ijakala. To a nan muka kawo ƙarshen littafin Sarauniya kashi na biyu. Za ku je mu a kashi na gaba a wannan labari na Farisu da Salma. Amma kafin nan kada ku manta kuna sauraron littafin daga bakin ni Shuraihu Usman Inkiya 99 a cikin 100 daga nan tashar Hausa Novel TV. A yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa yadda za a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi.